Amanar so, amanar so.
Wani hukunci ne yake wanda bai min daɗi ba.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
In budurwa ce ke, ki zo da iyayenki. Idan bazawara ce ke, ki zo da yayanki ko ki zo da iyaye. In matar aure ce, ta zo da mijinta. Kika gaya min kina da miji. Kika zo aka yi magana aka gama. Yanzu kuma ki gaya min ki da ni baki da aure?
Yallaɓai, mu bar wannan magana. Labari ne mai tsawo. Mutane na reception suna jira na. Zan je in sallame su. Daga baya zan baka labari.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba? Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya. Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Umma, ya kika ji shayi?
Bawa. Shayi yayi. Ai na fahimci kin gane dukkan yadda abubuwan suke.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. A'a. To fa, tsohon.
Ina wuni?
Lafiya Ba gajiya.
Ba gajiya. Alhamdulillah.
Na san da zuwa.
Yawwa.
Amma ya na ka dawo da wuri haka? Allah dai ya sa lafiya.
Eh, yau aikin ne ba yawa gaskiya. To shi sa na shigo, kuma na zo ina ta neman kwashe nan kuka yau.
Nan muka yi muna ɗan shan iska.
Masha Allah.
Shi ne.
Alhamdulillah. Malama Zulaiha, in ce ko dai gidan namu an fara watsakewa.
Ba wanda ba.
Ai an gaya maka yarinya gaba ɗaya ta saki jikinta. Ai albishirinka, ko ka san yau girkin gidan nan ma ita ta yi shi?
Masha Allah. Ki ce umma in gyara zama ko in kwashi girkin Zulaiha. Sai in ga ko maki nawa zan iya bata.
Ai ko ka gyara zama ka kwashi girki.
Yaya, ai girkin ba ni kaɗai na yi ba, ni da umman muka yi. In ka bada aikin kaɗan da umma, ni ba ruwana.
Ai baka san wani abu ba. Ai komai da komai ita ta yi. Saboda haka da kike cewa ba ke kika ba, ni na yi duk, ai ni nuna miki na yake kaza ke kaza, kuma hakan kika yi. Saboda haka idan an baki maki ma kaɗan, ni ba ruwa na, ke aka ba. Maziya ki kawo masa. Dan na ga ya ƙagu. Ka san wani abu? Wato yarinya tana da fahimta. Ai duk abin da na nuna mata dandanan ta ɗauke shi.
Alhamdulillah.
Ya Zaidu, wallahi ka tsorata ni, lafiya dai?
Basar kawai, yunwa nake ji. Ya ake ciki? Ta sauka? A zo min na ɗaya ko?
Ai ya Zaidu, sai ka mun magana sai na sa maka na kai maka ɗakin ka.
Ni da kin san ba na son wani wata wata ko kuma ɓata lokaci. Kawai ni burina idan na ji yunwa an ga cikina ya cika. Kuma magana ta lillahi wa rasuli, ni ba na so na shiga. Na ga wannan gayan yana ciki kawai ya je kafa hatsari a ciki.
Gaye kuma? Waye gaye a gidan nan?
Yaya Ali mana. Ko wani gayan da ya wuce shi ne?
Au, shi ne gayan?
Kin ga, na fuskanci zaki ɓata min lokaci. Abin da nake so da ki, ki shiga ciki, ki ɗauko kula da tafi kowace girma a gidan nan, ki cika min ita tam.
Saboda yau ni da abokaina za mu je mu ci abincin nan. Kin gane ai. Dan gaskiyar magana idan na shiga na san halinsa cewa zai ba zan fita ba. Shi yasa ma ni bana so mu haɗu da shi. Kin gane ai.
To shikenan naji, yanzu kaga shi din ma zan je na zuba abinci, idan na je na kai masa zan zo na kawo maka ɗaki, ka jira ni yanzu in fito.
Ke, ni bana son munafurci. Idan kika je kika kai musu kika koma kika da dawa, me zaki ce musu? Cewa zaki kin gani ko me?
A ni ba ruwa na, ya za na faɗa masa.
To ni dai ban yadda ba. Abin da za a yi yanzu mu shiga ciki. A ɗama mun kula ta ɗaɗɗaɗo na ɗaye. Mu je mu ja girki. Mu ji ko da daɗi ko yaya ne. Mu je.
Na je, tafi.
Mu je mu to ni zaki sa gaba?
To ni zaka sani a gaba?
Eh, mu je.
Wato gaskiya Ali, yarinyar nan tana da fahimta. Gata da kazar-kazar, kuma gata kwakwalwarta tana ja.
Masha Allah.
Duk abin da aka ce mata wannan yi kaza, to in Allah da ta riƙe shi an jima ba sai an sake maimaita mata ba. Wannan dai ta riƙe, sai dai kuma a kuma nuna mata wani abu. Kuma ba ta gajiya da ayyuka, har sai na ce da ita ɗan dakata ki huta. Wato babban abin ma da ya fi bani mamaki da yarinyar, kwata-kwata ɗabi'unta ba irin na 'yan ƙauye ba ne. Ka san al'amari ne kawai na Ubangiji, yarinyar dama dai gaskiya ta birni ce, Allah ne ya nufi kawai ta fito a ƙauye. Kuma kowa da irin ƙaddararsa rabon sai ta ɗanɗana irin waccan rayuwa. Kawai shi ne.
To kenan Umma kun yi magana da ita kenan, ta baki tarihin rayuwarta da irin abubuwan da suka faru da ita a baya din?
Ko ɗaya, irin abubuwan dai kawai da na fahimta kenan daga gare ta. Amma na riga na bata lokaci ne saboda kaga tunda mun saki jiki da ita, mun nuna mata nutsuwarmu a gare ta. Saboda haka idan ta ƙara nutsuwa a hankali ko me muke da buƙatar ji za mu ji daga gare ta.
Gaskiya ne. Dama dai ni buƙata ta shine hakan. Naga ta samu nutsuwa, ta samu farin ciki kamar yadda take kirarin cewar a baya bata ma taɓa ɗanɗanar wani abu na 'yanci ko kuma soyayya ba a rayuwarta. To kuma alhamdulillahi daga lokacin da ta zo ɗin zuwa yanzu na ga hakan ya fara bayyana a tattare da ita. Don lokaci ƙanƙani za ta iya mantawa. Kuma irin tuno mata da gidan ina ganin kamar zai iya dawo da ita baya a kurkusa. Idan haka ni ma zan so a ci gaba da jan nata a hankali a hankali har zuwa lokacin da Allah zai sa a ga cewar irin ɗan tuntuɓa ɗin.
Aliyu kenan, kana da himma a wajen irin waɗannan abubuwan, ga ka da fikira. Wato ba yaban kai ba ka a ce na sa ubana a gaba ina ta yaban shi, saboda gaba ɗaya kai ne magajin Alhaji. Allah dai ya albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya albarka.
Allah ya sa mu dace.
Ni zan fita. Motata tana waje. Zan fita sai ki biyo ni abincin waje, kin ji?
A gaskiya zai da bana jin daɗin irin abin da kake yi. Kai da gidanku amma sai ka zo kana wani raɓe-raɓe. Ko ni da nake baƙuwa bana yin irin haka. Baka da daman ka zauna kai da 'yan uwanka ku yi fira.
Haba Zulaihat, sau nawa zan gaya miki wannan maganar? Na sha gaya miki cewa ki daina faɗan cewa ke baƙuwa ce a cikin gidan nan. Saboda ke ma yanzu kin zama 'yar cikin gidan nan. Tun daga shi kin zo cikin gida har kin fi ni 'yanci a cikin.
Me yasa ka ce haka?
Zulaihat, na tabbata yanzu yanda yaya Ali yake son ki a cikin zuciyarsa baya so na haka.
Haba ya Zaidu, ya za ka faɗi haka? Kar ka manta kai faɗin uwansa ne na jini. Ta ya za a yi fi sona a kanka?
Kina faranta masa Zulaihat, ni kuma ina ɓata masa. Kuma wannan faɗar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Jiblatul qulubi ala hubbi man asana ilaiha. Ma'ana an gina zuciya a bisa san wanda ya kyautata mata da kuma ƙin wanda ya munana mata. Wannan shine gaskiyar magana.
Ikon Allah. Ya Zaidu, amma a janki?
Me kika ce?
Oh, afuwa. Cewa ne ashe kai ma ka yi karatu.
Wannan ai sahihin hadisi ne, kuma duk wanda ya je makarantar Islamiyya ya san da wannan.
Gaskiya ne, amma na ji daɗi sosai. Ya Zaidu, inda kake da karatu haka nan kuma kake da fahimta. Kamata ya yi ka je ka zauna da ya Ali.
Fuskanci juna tsakaninka da kai da shi. Saboda gaskiya ba na jin daɗi yadda kuke da shi, ba kwa jituwa, ba daman ka zauna tare da shi. Ba na jin daɗi kwata-kwata wallahi.
Mun ce da wannan magana, Zulaihat. Wannan gayan mutumin baya ƙaunata. Shi yasa ni ma kwata-kwata bana son zama tare da shi. Duk abubuwan da nake yi na laifi shi yake sawa ido. Yana iba yana gaya wa mahaifiyarmu. Ana samun matsala. Shi yasa bana son shi.
Kuma ni gaskiya tun da nake ban taɓa ganin mutum mai tausayi da jin ƙai irinsa ba. Saboda ni a halayensa kwata-kwata ban taɓa ganin mummuna a ciki ba.
Shiru Zulaihat, ka ki ƙara faɗin wannan maganar. Dan baki san shi ba ne shi yasa kike haka. Abin da za a yi ko biyu da abinci.
Kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Zulaiha, kake ɓoye min komai, saboda a rayuwata ba abin da na tsana irin ƙarya. Duk mutumin da na tambaya sau ɗaya min ƙarya, to har abada zan ringa kallonsa da haka ne, kuma ba zan sake yadda da shi ba.
Ya wani abu kuma aka ce na yi?
Biki laifi ba, amma yanzu kina shirin yi matuƙar kika yi min ƙarya a wannan lokacin. Da wani suna kike kira na?
Ya Ali.
To alhamdulillah. To ina so ki ƙara sawa a ranki cewa ni yayanki ne. Kuma ki amfani da wannan damar ki ƙara jaddada alaƙar da ke tsakanina da ke. A zamana da ke tun lokacin da na haɗu da ke zuwa yau, ba ki taɓa min laifi ba, kuma idan ma kin min na yafe miki. Da haka zan so ki gaya min gaskiya domin na san ta inda zan bullo al'amarin. Kin san ni mai ƙaunar ki ne. Ba zan taɓa so abin da zai cutar da ke ba.
Na shiga uku. Me kuma ya faru ne?
Wannan kalma ba ta dace da ke ba. Abin buƙata kawai shine ki gaya min gaskiyar ki, ita ce za ta fitar da ke a wurina.
To shikenan yaya, na maka alƙawari zan sanar da kai duk abin da na sani. Kuma ba zan ɓoye maka komai ba.
Tambaya ce da ni guda ɗaya. Me kuke tattaunawa da ke da Zaidu?
Yaushe kuma yaya?
Ina nufin ɗazu lokacin da na ga kina miƙa masa food flask na abinci.
Dama ka gan mu ne?
Na gan ku tun a wannan lokacin. Tun kafin ki je ki kai masa kwana abincin har kika kai masa kuma ya juya fita ya bar gidan nan. Lalle zama da Hausawa ya sa ki ma kin koyi ɗabi'a. Ta idan an tambayi mutum shi ma sai ya yi tambaya. To babu damuwa. Zan baki amsa insha Allah. Amma dai ina da buƙatar wannan amsar da na tambaye ki tukunna.
Dama ya zo ɗaukan abinci ne. Shi ne ya ce na zuba masa zai je waje su ci da abokanansa. Kuma bayan da ban yi da shi ba ya shiga ciki ku gaisa. Ya ce baya so ku haɗu ne.
Shikenan. Na gode da kika gaya min gaskiya.
Yaya, ni ma ina da tambaya da zan maka. Idan har ka yarda ni ma ƙanwarka ce kamar yadda ka faɗa, ina so don Allah ka bani amsan tambaya na.
Na miki alƙawari insha Allah zan baki amsar da abin da kika tambaye ni matuƙar na san shi.
Ina ganin wasu abubuwa suna faruwa tsakaninka da Yaya Zaidu, wanda na kasa fahimtar me yake faruwa. Kuma da gaske shi ƙaninka ne, amma irin haka yana faruwa tsakaninku?
Kyan alƙawari cikawa. Kuma kamar yadda ne miki alƙawari insha Allah zan baki amsa. Amma ki min afuwa, ba zan baki wannan amsar a yanzu ba. Amma lokaci na nan zuwa insha Allah zan baki cikakken bayani Akan amsar da kika tambaye ni.
Shikenan yaya, ba komai. Na gode. Amma dan Allah ina mai baka haƙuri. Idan har tambaya na ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri.
Babu komai, baki laifi ba.
Na shiga uku na. Allah ya sa da yayi ba fushi yayi da ni ba. Kuma ma wai shin menene dalilin da yasa ya bai faɗa min amsar tambaya na ba? Anya kuwa? Gaskiya da walakin akwai abin da yake faruwa. Allah ka sa mu ji alkhairi.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Tukwici ne mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka.
Labai, ba zan iya jure ganinka a cikin damuwa ba. Na shigo na yi sallama har sau uku baka ansa ba, na ganka a cikin wani yanayi ni kuma.
Don Allah dakata Amina. Wace ce ke a rayuwata da har za ki sa wani abin da ya shafe ni ya dame ki ki dinga yin kuka?
Labai, na riga da na ɗaukar wa kaina amanar su.
Har yanzu ban ɗora mijina a saman ka ba.
Ki tarayya dai.
Bani baki.
Sai ni zan shaƙe wuyar.
Na'im ya haramta a gare ki.
Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba.
Wallahi ƙarya kike yi. Na ce me yasa baki gaya masa ba?
Ga wata yarinya nan tana tuwa da gani za a samu waya a gurinta.
Menene?
Don Allah ka taimaka mini, so suke su ci mutunci na.
Bani baki.
Bai yi miki tsakani da Na'im ba?
Duk abin da kike zato tsakanina da Na'im ba haka ba ne.
Sassauta kalamanki.
Idan ke yar halakce ki kona mu.
Bani baki. Story and screenplay Saif Saif.
Sai na aurar da ke, ƙarya kike yi.
Co-producer Usman Aidati. Producer Abubakar Hussein Arama. And directed by Mr. Mo.
Oh my God.
Why?
Na'im, me ya gaba kirana?
Kaddara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cikin ɗakin kwanciyata kan katifata suna cin amanata.
Wallahi na yi nadamar tare yake da yayi Aliyu. Na shiga uku na lalace.
Bani baki.